Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne, kin jiki zo guna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sawun Giwa wallafar Hafsat Hafnan. Sabon kuka Zainab ta rushe da shi, ta rufe inda Abal yake, ta durkusa a gabansa, ido cikin ido suke kallon juna, suna aikawa da juna wani sako na sirri. Janyo ta yayi ta faɗo jikinsa tana kuka, baki ya sa a kunnenta yana hora mata iska yana faɗin, "Ki daina kuka kin ji baby na, insha Allahu ba su isa sun raba mu ba, Allah zai kuɓutar da mu." Ai ji kake bam an buga masa kan bindiga aka, jini ya shiga rashin babu kakkautawa. Shirin da ta ji yayi ne ya sa ta yi saurin ɗago kai, ƙara ta ƙwalla gami da saurin kai hannaye ta rufe kansa da su ganin ana shirin sake buga masa. Aka same ta a hannaye, ta sake sakin ƙara, cike da rashin kuzari, Abul ya ɗaga hannu ya riƙo hannun nata yana faɗin, "Zi baby na, ki bari kar su illata min ke, ki ƙyale su su kashe ni." Ta ce, "A'a Hassan, kar ka manta ba fa ni kaɗai bace masoyiyarka, kana da masoya da yawa da suke son ganin ka a raye. Ka yi musu abin da suke so, kawai ka sauwaƙe min kar su raba ka da rayuwarka. Ba zan iya ba wallahi Zi, ina matuƙar son ki, kuma da san naki zan mutu. Ina matuƙar farin ciki, zan sadaukar da rayuwata ne domin soyayyar da nake miki. Zainab, ina so ki yi ta kaba na ba wai iddata ba." Ya furta hawaye na ziraro masa. Oga ya sa yara suka shiga dukansa da kyau. Ummi na kuka amma ta kasa kusanta kanta da inda yake dan janta aka yi can gefe. Tun suna dukansa yana motsi har ya bar motsi ya fara lumshe idanu. Kwanaki kusan 5 kenan babu labarin Abul da Ummi. Zuwan Zaidu station sau ɗaya shi ma da ƙyar iyayensa suka bar shi ya je. Gidan rediyo da gidan talabijin kai da dukkan wata kafa ta sadarwa an sanar da batan su duka. Yo bata za a ce mana, tunda in har sace ka aka yi kuma ana buƙatar wani abin daga gurin mutanenka, ai dole za a neme su. Amma wannan al'amarin tunda Abul ya shiga hannu sai aka ji ɗib. Idan ka ga yadda masoya suka koma sai ka tausaya musu. A hankali ya soma buɗe idanuwansa kamar yana tsoron buɗewar. Can ya buɗe su fes ya sauke su a kansu. Ummi ce da wata mai suna Jenabu, wato Zainab kenan, amma a yaren Fulfulde ne ake kiranta da Jenabu. Ihun murna suka fasa ganin ya farka. Jenabu ta ce, "Wayyo Allah mai shunana, kalli kyakkyawa ya tashi." Wai ummun ce take kira da mai sunanta, amma bata iya faɗa ba, shine take ce mata mai shunana. Da gudu Jenabu ta yi waje tana kiran iyayenta tana faɗin, "Shaurayin nan ya tashi fa." Inyako yana nufin baba, Madujo kuma tana nufin mama. Matsawa kusa da shi Ummi ta somayi, da sauri ya dakatar da ita. "Ke dakata, ina zaki je? Wace ce ke ɗin, kin san ni ne?" Ana wata ga wata. Mai sauraro, me ke shirin faruwa ne? To, ku biyo ni mu ci gaba. Hannayensa ta kamo tana ɗan murzawa, hawayen farin ciki sai bulbulo mata yake da sauri kamar an buɗe famfo. Cike da tsantsar murna ta ce, "Hassan ɗina, ashe za ka rayu? Na gode wa Allah da ya bar min kai a raye, don wallahi ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba." A fusace ya ƙwace hannunsa ya ɗaga ya kifa mata wani wawan mari yana faɗin, "Ashe ba na gargaɗe ki akan kar ki ƙara kuskura ki matso kusa da ni ba? Shine hadda wani riƙe min hannu bayan kuma kin san da cewa ni ɗin ba muharramin ki ba ne? Na ce wace ce ke, kuma shi nan ɗin ina ne?" Yayi tambayar yana bin ɗakin da kallo wanda babu silin. Shif ɗin kwanon da aka buga kawai kake gani. Can ya sa hannu ya riƙe kansa wanda aka zagaye da bandeji. Ciccije leɓuna ya shiga yana faɗin, "Wayyo Allah kaina, me ya same ni ne wai?" Ummi kuka take sosai kamar ranta zai fita da wannan sabon tashin hankalin da suka tsinci kansa a ciki. Hakan na nufin kenan Hassan ya manta komai wanda ya danganci rayuwarsa ta baya, a taƙaice dai ya manta ko shi ɗin ma wane ne? A cikin wannan halin su Jenabu suka shigo da iyayenta, tana gaba suna biye da ita, nuna musu shi ta yi da ‘yar yatsa tana murna. "In yako, kun gani da idanunku ko ya tashi?" Da sauri ya kai kallonsa gare su, hannu ya sa ya dakatar da su da ƙoƙarin da suke na ƙarasowa inda yake. Ya ce, "Ku dakata a nan, wai su waye ku kuma me nake yi a cikin ku?" Ya yi tambayar yana haɗawa har da ita ummin. Al'amarin da ya tsinkar da gabansu duka, in har bai iya shaida ita ummin ba, to hakan na nufin ya rasa tunaninsa kenan. Kuka Ummi ta fashe da shi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku. Wallahi ya manta komai na rayuwarsa." Sake matsawa kusa da shi ta yi, sai ƙoƙarin sake kamo hannunsa take tana faɗi, Hassan, kalle ni fa, ni ce Zainab ɗinka, matarka, wacce kace ba za ta yi iddarka ba sai dai ta yi ta kaba. Kenan hakan na nufin ni da kai mutuka raba ne kawai, amma ba sharrin mutum ba. Yanzu bayanin nan kaɗai ba zai iya sa ka tuna da ni ba? Waɗannan mutanen kuma da kake tambaya a kansu taimakon mu suka yi. Cike da takaici ya ce, ni ki bar kiran kanki da matata, don ni na san ban yi aure ba. Kai a taƙaice ma dai ban san ki ba kuma ban taɓa ganin ki ba sai yau. Wani ƙara Ummi ta saki wanda ba ƙaramin tsorata su yayi ba duka. Sannan ta ce, to na jilafa ita ka tuna da ita? Hannu ya kai ya dafe kansa gami da rintse ido yana faɗin, wayyo Allah, na roƙe ku da ku ɗauke min ita daga gabana, za ta saka na hauka. Ku fitar min da ita, ba na son ganinta kuma na tsane ta, na tsane ta, na tsane ta. Kalmar ƙarshen kenan da Ummi ta ji ta faɗi ƙasalu za ta faɗi. Da sauri su Jenabu suka yi kanta suka taro ta kafin ta kai ƙasa. Shi kuma Nyako wajensa ya ƙarasa yana mai riƙe hannayensa ya ce, ya isa haka nan, ka yi haƙuri za mu fitar da ita kuma insha Allahu yanzu zan maka bayanin yadda aka yi katsinci kanka cikinmu. Juyawa ya yi ga su Jenabu ya ce, kai maza ku fita da ita tunda ya ce baya son ganinta. Cike da tausayawa Jenabu ta ce, Inyako shumewa fa ta yi. Tsawa ya doka musu ya ce, na ce ku fita da ita waje ko ba ku ji ni ba ne? In sumewan ta yi ku ba ku san abin da ya dace ku yi ta farfaɗo ba ne? Da bakinki a wurin kamar shumewan. Ana so kina faman shu. Gashi har yau kin kasa tantance kalmar jinsin ɗa namiji da kuma na ƴa mace. Dalla ku fitar min da ita kafin ku maishe ni baya da wannan aikin. Yayi da magana cike da bacin rai. Babu musu Jenabu ta taimakawa mamanta suka fita da ita don sun san halin sasarai baya maimaita magana fiye da sau biyu. Suna fita ya dube shi ya ce, to buɗe idanuwanka an fitar da ita. Kamar jira yake yi ai ya buɗe idanun. Fes ya sauke kallonsa akan Inyako ya ce, ba ni bayani ina jin ka. Ajiyar zuciya Inyako ya sauke kana ya zauna kusa da shi. Kafin ya kai ga cewa wani abun sai ga wani matashin saurayi ya faɗo ɗakin yana faɗin, Inyako ashe da gaske ya tashi. Ya furta ɗauke da murmushi akan fuskarsa yana kallon Abul da ke dubansa da irin duban rashin sanin nan. Alhamdulillah Allah ya yi ya tashi, sai dai da akwai matsala fa dan ya manta komai na rayuwarsa. Nan Inyako ya kwashe labarin yadda suka yi da Ummi. Bubakar ya hau salati yana kallon Abul da ke faman wawwaro idanuwa waje ce, Inyako mun shiga uku, yanzu ya za mu yi da shi? Ni kawai idan yarinyar ta dawo cikin hayyacinta a matsa mata ta faɗi sunan garinsu, don na lura kamar tana ɓoye mana wani abun ne. Sannan kuma malamai ba ta sani a gaba za ku yi kuna zuba ba, bayani za ku yi min wane ne ni, sannan kuma me nake yi a cikin ku? Duk da kasancewar ba na iya tuna komai, amma na san dai ban haɗa iri da ku ba, don haka ku ce ta zuciyata da ke cike da zulumi. Ajiyar zuciya Inyako ya sauke kana ya ce, yanzu kuwa za mu fidda kai cikin haske, amma yana da kyau ita waccan budurwar wacce ka sa aka fitar da ita ya kasance tana nan kafin a soma bayanin. Don haka idan har ka amince sai in je in shigo da ita idan ta farfado kenan. Abul ba shi da wani option illa amincewar. Da sauri Inyako ya fice don dubo halin da ita ummin ke ciki. A ɓangaren su Momi kuwa, Mamu ce ke faɗin, Momi yanzu daga saki ke Hamid zai auri Suhaila har an kai sadaki. A fusace ta ce, kin ga Maryam, wallahi zan tsine miki ki shiga duniya idan har baki cire zancen Abdulhamid a ranki ba. Wai menene matsalar ki da hakan ne eh? Kuka ta sakar mata mai ɗaga hankali tana faɗin, haba Momi haba, ta yaya zaki ce ba zan damu da halin da ɗan uwana ya tsinci kansa na matsi da kuma takurar rayuwa ba? Momi me yasa baki damu da farin cikin mu ba? Me yasa ke san ba kya tausaya wa lalurar Hamid? Babu ruwanki da abin da zai je ya zo, burinki kawai ki cimma wata manufa naki a kansa. Momi ko baki haifa Abdulhamid ba, yana da kyau ki yi masa riƙon amana don ɗa na kowa ne, baka san wane ne zai cece ka gobe kiyama ba. Saurin taron numfashinta ta yi cike da ɗacin rai ta ce, Maryam ne kike gaya wa hakan? Ta ce, yau ai gaskiya na faɗa. Momi kin san da cewa ina matuƙar ƙaunar Hamid har cikin raina, kuma shi ma ɗin na san yana ƙaunata, amma ya rasa tantance kowane irin ƙauna ce yake min. Ƙauna ce ta ‘yan uwantaka ko kuma ta soyayya. Amma ni Momi tun a ranar da kika zaunar da ni kika faɗa min tsakaninmu, kika nuna min sam da ni da shi ba mu sha nono ɗaya ba. To tun daga wannan ranar ƙaunar da nake wa ƙanina ya koma ta soyayya. Momi kin fi kowa sanin hakan, amma da yake baki son sirrin ɓoye ya bayyana, shi yasa kika yi saurin haɗa ni aure da Muhsin. Murmushin takaici ta saki kan ta ci gaba da cewa, Momi kin cuce ni, don har in mutu ba zan taɓa daina jin Abdulhamid a raina ba.
'Ya'yan da na haifa ma jin Hamid suke yi har ransu, ba na tsammanin suna ƙaunar mahaifinsu kamar yadda suke ƙaunarsa. To abin da ke yawo a jini, ai dole hakan ta faru, domin kuwa ni da Abdulhamid mun daɗe da yin alƙawarin jini. A kiɗama momi ta miƙe da waya a hannu tana mai dafe ƙirjinta da ƙarfi ta ce, Maryam, kina hauka ne? Yaushe kuka yi wannan taɓargazar ba tare da sanin mu ba? Kin san alƙawarin jini kuwa? Wai tukunna ma dai, ina fatan baki bari Hamid ya san da cewa ba mu ba ne asalin iyayensa. Hannu ta sa tana share hawayenta sanin ta ce, bai kai ga sani ba, shi yasa har yau ya rasa tantance kowane irin so ne yake min. Kar ki sha mamaki, ni ce asalin dream girl ɗinsa, amma saboda kawai ba kwa son asirin ku ke da daɗi ya tono, shi yasa kuka cutar da mu duka. Mommy, wallahi ina son Abdulhamid, ku taimaka ku gaggauta raba ni da Muhsin, sa'an nan ku bari zuciyata ta samu kusanci da muradin ranta. Idan ko ba haka ba, wata rana kuna iya rasa Maryam ɗinku. Ta ida magana tana mai rusa kuka, kit ta katse wayar gami da zubewa a kan gado tana birgima. Kai da komo momi ta shiga ya ɗakin tana cizon yatsa. Ta kai tsawon minti 5 tana je ka dawo, can ta yi kwafa ta ce, ya zama dole ɗauki matakin gaggawa, idan ba haka ba yarinyar nan za ta sa mu ji kunya a idon duniya idan har aka gano cewa tsawon lokacin nan ba saja kawai muke yi a matsayin iyayen Abdulhamid, gashi duk cikin 'ya'yanmu an fi saninsa, don haka akwai matsala babba. Hannu ta kai ta ɗan buga kanta ta ce, wallahi duk laifina ne, ban san me ya shiga kwakwalwata ba da har na zaunar da Maryam na yi mata wannan bayanin. Allah da duk hakan bata faru ba, na san da ba za ta taɓa kamuwa da sansa ba har ta yi tunanin a haɗa su aure. Tana cikin surutanta ne mamu ta sake kira, tana ɗagawa bata bari ta yi magana ba ta ce, momi, na rantse da wanda ya busa min rai, idan har kika kuskura kika bari aka yi wannan auren, to wallahi sai na tona muku asiri, duniya ta san gaskiyar al'amarin. Idan har kin damu da mutuncinki kuma ba kya so ya zube, to ki fita harkar Hamid, ki ƙyale shi ya zaɓi abin da yake so. Ba na son na gan shi cikin damuwa daidai da minti guda, balle a ce na har abada. Momi, wannan shine gargaɗin da zan miki, ki sa a fasa auren nan ko kuma wallahi ki sha mamaki. Tana gama faɗa ta yanke kiran. Tuni wani irin zufar tashin hankali ya soma tsatsafowa a goshin momi. Hankacif ta sa tana sharewa. Ashe dama akwai ranar da za ta zo da har wani zai mata barazana, wai kuma sai ya kasance yar cikinta ne take mata wannan barazanar. Gaskiya ya kamata ta sa a fasa auren nan, idan ba haka ba Maryam za ta iya aikata abin da ta faɗa in har akan soyayyar da take wa Abdulhamid ne. A can ɓangaren su Abul kuwa, Abubakar ne ya gyaran murya, kana ya soma bayani bayan kowa ya nutsu har da shi Abul din ya ce, sunana Abubakar, wannan kuma mahaifina ne sunansa Buhari, amma muna kiransa Inyako. Waccan kuma mahaifiyata ce muna kiranta Madujo. Sai kuma ta hannun hagunta mai zubin fulanin usuli kanwata ce sunanta Jenabu. Kallonsa ya kai ga Jenabu ya tsare ta da idanu, ita kuwa sai wani aika masa da saƙonni take yi. Mai da hankali suka yi zuwa ga inda yake kallo. Gaban Ummi ne yayi wani irin bugawa ganin irin kallon da Jenabun take jifansa da shi. Ƙasa ta yi da kanta ta hausha sheƙa, wanda hakan ne ya maido da hankalinsu zuwa gare ta. Abul ya ce, ita kuma waccan ɗin wace ce ita? Dan na ji tana ta ambatar kanta da matata. Menene kuma alaƙa ta da ita? Jin haka ya sa Ummi ta sake barkewa da kuka. Su Madujo suka shiga lallashinta. Toshe kunnuwansa yayi yana faɗin, ba na son wannan kukan nata, har cikin dodon kunnuwa na nake jin sa, don Allah ku ce ta bari ko kuma ta ɓace min daga gani. Lallami da ban baki ake ta bata, da ƙyar ta yi shiru, shi ma ɗin sai da ta sa hannu ta rufe bakin, kana ya buɗe idanuwansa ya sauke fesa kanta, yana sauraron bayanin da Abubakar ke masa. Ni ɗin mafarauci ne, kuma na gaji mahaifina ne da farautar, saboda shekaru sun ja shi yasa ya daina fita farautar, ya zamana ni kaɗai nake fita abuna. Kwanaki 5 da suka shuɗe muka shiga garin Kaduna bikin wani abokina a nan ƙauyen da ke shi ɗin a can ya samo mata a can wani ƙauye da ke cikin Kadunan, dan matafiyi ne sosai, shi yasa Allah ya haɗa shi da mata a can ɗin. Kafin mu dawo sai na ce da wani abokinmu mu ɗan zaga gari. To mu ne har daji, a daidai wani madaidaicin gida tsakiyar dajin muka dinga jin harbin alburushi, can kuma kunnuwanmu suka soma jiyo ihun bil'adama alamun ana gallaza musu. To da yake kun san cikakken Fulani dai baya fita haka nan ba tare da shiri a jikinsa ba, musamman idan aka ce maka mafarauci, to kankat kenan.
Ba tare da wani dogon tunani ba muka fada gidan muka cece ku daga kai har ita. A gaskiya sun ɗan jijji mana ciwo, amma kuma mun yi nasara a kansu. Sai dai sun kwashe komai naku, hatta kuɗaɗen aljihunka. Sa'an nan suka gudu don tsiratar da kansu daga gare mu. Mun yi mun yi wannan yarinyar ta faɗa mata daga ina suka sato ku, amma ta ki. Maganar ta ɗaya shine don Allah mu tafi da ku garinmu, don rayuwarku ake farauta. Haka muka taho da kai nan cikin halin rayuwa da mutuwa. Mahaifina shine ke taimaka maka wajen yi maka 'yan dabarunmu na gargajiya, shine har Allah ya sa ka tashi a yau. To ka ji yadda aka yi. Allah ya sa ka tuna kanka. Sannan kuma a zancen da take na cewa kai ɗin mijinta ne, to gaskiya mu ba haka ta faɗa mana ba. Cewa ta yi ita ɗin ƙanwarka ce. Kallonta yake yana son tunano inda ya taɓa saninta. Duk suka zuba masa idanu, kowanne da bikin da zuciyarsa ke yi. Hawaye ta share tana murmushi ta ce, Hassan, ka tuna ni? Ni ce Zainab ƙanwar Najila. Ta ki cewa matarsa tunda ta lura ya tsani wannan kalmar. Girgiza mata kai ya shiga yana faɗin, ni ban san ki ba, kuma ban san wata Najila ba. Ki gaya min ina iyayena suke, kuma menene alakar mu da abin da wannan mutumin ya faɗa? Me yasa aka sace mu har ake farautar rayukan mu? Murmushin takaici ta yi, sannan ta ce, ni ma na manta sunan garinmu, kuma ko za mu koma ba yanzu ba, saboda rayuwarmu tana cikin haɗari muddin muka sanya kafafu a can ɗin. Ka bari sai komai ya lafa, a sannan ka tuna kanka kafin na sada mu da mahaifarmu. Bai sake ce mata ƙala ba, ya sa filo ya jingina bayansa a jikin bango. Maduja ta ce a kawo masa abinci. Abubakar kuma ya je ga abokansa don fesa musu da daɗin labarin tashin Abul. Inyako kuma tashi yayi don zuwa ya haɗo masa wani maganin. Sai ya rage daga Abul ɗin sai Ummi sai kuma Jenabu. Idanunsa akan Ummi sun ƙura wa juna ido. Hakan kuma ba ƙaramin sosaran Jenabu yayi ba, ta raya a ranta cewar tabbas akwai wani dangantaka mai ƙarfin gaske da ke tsakanin halittun biyu, amma saboda ya rasa tunaninsa ne yasa duk suka rasa gane gaskiyar zancen. Ita Ummin ce ma ta furuɗa su da take cewa ita ɗin matarsa ce, can kuma ta ce ƙanwarsa ce, shi yasa suka kasa gane gaskiyar al'amarin. Amma idan da rabon zai dawo cikin hankalinsa a gabansu, to ai dole gaskiya za ta yi halinta ko ba jima ko ba daɗe. Katse su ta yi ta hanyar yin gyaran murya, sai duka suka maido kallon su gare ta. Kashe masa ido ɗaya ta yi tana faɗin, shaurayin nan a radin Allah kai fa ka haɗu. Sunana Zainabu ba Jenabu ba kamar yadda yayana ya faɗa maka. Ta furta hakan a shagwabance, wanda hakan da ta yi ba ƙaramin dariya ya so bawa Abul ba, amma ita kam Ummi cijewa ta yi don wani irin masifar faɗuwar gaba ta ji ya ziyarce ta. Zainabu ta ce, dariya ma kake mun ko? ‘Yar uwa, kaga ɗan uwanka yana mun dariyar ƙeta ko? Ta faɗa tana duban Ummi. Cije lebe Ummi ta yi tana mai sakin murmushin ƙarfin hali ta ce, yi haƙuri haka yake. Abul ya danne dariyarsa da ƙyar yana kwaikwayon maganar ta ya ce, yi haƙuri ba zan ƙara maka dariya ba. Turɓune fuska ta yi ta ce, to ni ɗa namiji ne kake alakanta ni da jinsinku. Wannan karan ba shi kaɗai ya dara ba, hatta Ummin abin ya bata dariya. Abul ya ce, yanzu ba kika gama alakanta ƙanwata da jinsin ɗa namiji, amma ke ba kya son a miki hakan, ashe dai babu daɗi. Hatta buɗe baki za ta sake magana yayi saurin sako wani zancen don ya lura za ta yi surutu. Ya ce mata, wai ina ne nan ɗin? Ta ce, ai nan kana Mayo Belwa ne a Adamawa kenan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin soyayya na gane da cewa kai rabin jikina. Ka zo kusa kusa mai sona kar da ka bar ni rana. Duka.